مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 23 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na bakwai daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi, Allah Maɗaukakin sarki gafarta mishi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun yi karatu har zuwa ga matakin farko na shimfiɗar littafin da al'imamu Muslim ya yi. Wato shi littafin Sahihu Muslim, in ka so za ka iya kasafta shi kashi uku in ka dube shi ta nahiyar yadda ya tsara abubuwan da ke ciki. Abu na farko ka kira shi ainihin at-tamhid, abu na biyu ka kira shi al-muqaddima, abu na uku ka kira shi sulbul kitab. Abu na farko at-tamhid shine sharar fage, na biyu kuma al-muqaddima wato shimfiɗa, na uku kuma shine sai asalin makasudin da yasa aka share fage aka kuma yi shimfiɗa. Matsayin a ce za a yi ɗaurin aure a ƙofar gida kaza, sai ka ga ainihin an zo an share wuri, to share fage kenan. Duk lokacin da aka ga ana shara irin wannan gagarumar shara wadda za a sanya masu shara guda biyar, guda 10 a lokaci guda, ga alama za a yi wani abu a wurin kenan. Ina fata an gane. To duk lokacin da aka zo ana shimfiɗa tabarmi masu yawa, saɓanin tabarma ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu da aka saba sanin cewa mai gida ko ainihin dattawa suna zama a kai, to an san cewa akwai wani taro da zai biyo baya gagarumi. Don haka littafin yana ɗauke da ainihin sharar fage, ma'ana daga inda muka karanta tun daga farko har zuwa inda muka tsaya a karatun da ya gabata, al'imamu Muslim ya faɗi maƙsudin da ya sa shi rubuta wannan littafi da kuma irin salon da ya ɗauka wajen rubuta littafin. A wannan wuri da za mu fara karatu a yau insha Allahu ta'ala, bayan mun ƙarasa tattauna sharhohi dangane da karatuttukan baya, domin na yo tarkace da tattarawa ta tattauna matsaloli masu yawa waɗanda al'imam Muslim ya gabatar a karatun da ya gabata kasan na shida da kuma karatun da ya gabata a kasan na biyar, insha Allah ina so zan tattauna mana a yau. A yau bayan mun gama tattauna waɗannan insha Allah ta'ala, Imam Muslim zai fara bayani dangane da babu wujubin riwayati an thiqat, babin da ke bayani akan wajabcin a ruwaito hadisai daga amintattun mutane, wa tarkil mukazzabin, da kuma barin maƙaryata, wa tahdhiri min al-kadhib ala rasulillah, da kuma tsoratarwa game da yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan ita ce asalin muqaddimar da Imam Muslim zai gabatar, wadda ita kuma muqaddima ce akan jimillar ilimin karɓar riwaya, waɗanda ake karɓe da waɗanda ba a karɓe da gare su. Idan a gama wannan ba da nisa ba, sai ka ji Imam Muslim ya sake cewa babu taghlizil kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babin da ke bayani akan muni na ƙarya, wato ƙarya a bace mai muni kuma a bar a munanar da ita, musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In Imam Muslim ya sake tafiya kaɗan, sai ka ji ya ce babu nahyi anil hadisi bi kulli ma sami', babin da ke bayani an hana ka ka karar da duk abin da ka ji, ba duk abin da ka ji kake kararwa ba. Wajibi ne in ka ji wata maganar ko in ka ji wani hadisin, ka ja bakinka kai shiru saboda rashin nagartar cancantar a isar da wannan saƙo. To kun ga waɗannan su ne asalin muqaddima al-Imam Muslim. Haka zai ci gaba har ya kai babun nahaya anir riwayati anid du'afa'i wal ihtiyat fi tahammuliha, babin da ke bayani dangane da an hana riwaya daga mutanen da suke masu rauni ne, da kuma yin taka tsantsan wajen yaɗa ainihin wato riwayoyi na mutane masu rauni.
Haka dai karatun zai ci gaba insha Allahu ta'ala. To kasantuwar mun yi wannan karatu wanda kamar yadda na bayyana, Imam Muslim ya yi bayanai masu ɗimbin yawa na dalilin da ya sa ya rubuta littafin da salon rubuta littafin. Zan koma cikin ainihin littafin babban malami daga cikin ainihin malaman hadisi na wannan zamani da ke ƙasar Makka, mai suna Sheikh Muhammad ibn Sheikh Al'allama Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, mai suna Qurratu Ayn al-Muhtaj fi sharh muqaddimati sahih al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj. Ina fata an gane, kamar yadda na alƙawaranta mana cewa wannan shine sharhi mafi inganci kuma mafi girma wanda ainihin aka yi wa Sahihu Muslim har zuwa yau ɗin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malamin da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙayyaba wannan rayuwa tashi mai cike da albarka. Imam Muslim ya tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa a cikin ainihin wato wannan ƙarshen karatu da muka yi har zuwa karatun da ya gabata, wanda sakamakon nan shine za mu biyo baya mu ɗanyi abin da Bahaushe yake kira waiwaye adon tafiya. Matsalar farko da al'imam Muslim ya tattauna a kai ita ce dangane da wasu maganganu waɗanda ya yi, waɗanda waɗannan maganganu a cikinsu sai aka fa'idanci abubuwan da malam ya kira da cewa masailu ta ta'allaku bi kalamin musannif rahimahullahu ta'ala al-madhkur. Ga wasu mas'aloli da suka shafi wasu maganganu da Imam Muslim ya waɗanda suka gabata. Al-mas'alatul ula, mas'alar farko, أن كلامه رحمه الله تعالى يفيد أن رواة الأخبار ونقال الآثار على أربعة أقسام. Masu ruwaito hadisi daga maganganun da Imamu Muslim ya gabatar a baya, muna fahimtar sun kasu kashi huɗu kenan. Al'awwal, kashin farko, as-siqatul mutqinin, as-siqatul mutqinun alladhina yanduru ghalatuhum. Amintattun mutane waɗanda suke ƙwararru ne a cikin ilimin hadisi, waɗanda kaɗan ne za ka iya samun kuskure daga gare su. Fala yujadu fi riwayatihim ikhtilafun shadidun, ba a samun saɓani mai tsanani a cikin riwayoyinsu, wala takhlitun fahishun, kuma ba a samun cuɗani wanda ya ɓarnata ko kuma ya munana. Fa haula'i, to kaga irin waɗannan mutane, in ba ku manta ba, su ne muka yi ta buga misali irin su Imamu Malik, irin su Shu'ba. To irin waɗannan mutane humul ladina atamada alaihim, da su ne Imamu Muslim ya dogara wajen gina wannan littafi nashi mai girma. Wa bana kitabahu, a kansu ya gina wannan littafi, ala riwayatihim, akan riwayoyinsu. Da irinsu Imam Muslim ya dogara akan riwayoyinsu kuma ya gina wannan littafin nashi. Faja'alaha usulan, sai Imamu Muslim ya sanya riwayoyin malamai irinsu waɗannan, irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Maliku dan Anas al-Asbahi, irin su Shu'ba ibn al-Hajjaj da makamantan waɗannan. To ire-iren su ne Imamu Muslim ya dogara da riwayoyinsu kuma ya gina ainihin wato littafin shi. Wa ja'ala riwayati man ba'dahum tabi'atun laha, sai ya sanya ainihin riwayoyin waɗanda suka biyo bayan su a wajen ƙarfin hadda da nagarta iya karatu, sai ya zama riwayoyinsu na biye da waɗannan. Asani, nau'i na biyu na masu riwaya waɗanda Imamu Muslim ya ambata a baya, Ahlus sidqi was sitr, mutanen kirki waɗanda nagartattun mutane ne kuma suna cikin rufin asiri, ba a kama su ba a tuhumce su da wata ƙarya ko wani mugun abu ba. Wa ha'ula'i humul ladhina yadhkuru ahadithahum ala sabilil mutaba'a. To kaga irin waɗannan Imamu Muslim yakan ambaci hadisansu, amma su kuma hadisansu ba da su ya dogara ba. A'a, in ya kwararo hadisan irin waɗancan su Imamu Malik da Shu'uba da makamantansu, to sai kuma ainihin ya rinka mara baya da hadisan ire-iren waɗannan waɗanda su ne nau'i na biyu. Don haka asali madogara Imamu Muslim su ne ire-iren waɗancan na farko. Waɗannan nau'i na biyu yana kawowa ne don ya ƙara wa abin armashi da ƙarfi, wanda ko da babu su to waɗancan na farko sun wadatar. Na fata an gane. Washawahid li riwayati sinfil awwal, sannan in ya ruwaito hadisai daga nau'i na farko sai ya rinka kawo waɗannan dan su ƙara zama shaida ga waɗannan riwayoyin na farko. Ina fata an gane. Asalis, mutane nau'i na uku da al-Imamu Muslim ya kawo a cikin wannan karatu wanda muka yi a baya, almuttahamuna bi wad'il ahadith, Ha'ula la yutashaghalu bi riwayatihim asla, ko la yatashaghalu bi riwayatihim asla. Yace sai kuma nau'i na uku su ne waɗanda aka tuhumce su da yi wa annabi ƙarya a cikin hadisai, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan irin mutane ba a ɓata lokaci wajen riwayoyinsu asali. Ma'ana Imam Muslim ya ce waɗannan ba zai ɓata lokaci ba, ba abun ma a waiwayi riwayoyinsu ba ne, domin mutumin da ke wa annabi ƙarya, wani alheri ke tattare da ka ci gaba da ruwaito maganganu da gare shi waɗanda yake danganta ga annabi? Babu. Don haka Imam Muslim ba ruwan shi da waɗannan, haka malaman hadisi. Arrabi, nau'i na huɗu, man ghalaba ala hadisihi al-munkar wal ghalat. Sai kuma nau'i na huɗu waɗanda su kuma galibin hadisansu za ka samu ainihin akwai kuskure, akwai kuma nakara, akwai abubuwa waɗanda suke malamai ba sa yadda da su. Wa haula hukumuhum hukumus sinfi thalith. Waɗannan da su da na uku duk hukuncin su ɗaya, ba a ɓata lokaci da su balle ainihin a karɓi hadisi a wurin su. Malam Muhammad Ali Adam, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ce: وهذا المذهب الذي سلكه المصنف رحمه الله تعالى في ترك الرواية عن القسمين الأخيرين هو المذهب الصحيح الذي عليه أكثر المحدثين. Wannan ra'ayin da Imam Muslim ya tafi akai akan shi ne mafi yawancin malaman hadisi suke, cewa ana karɓan hadisi ne kadai daga mutanen da suke nagartattu 100%, sai waɗanda ke ƙasa da su. Amma duk waɗanda suka zama maƙaryata ne ko abeban tuhuma ne, ko duk sanda suka ruwaito hadisi, hadisin su na saba mutanen kirki, wannan malaman hadisi gaba ɗaya ba sa ainihin kula su. Na fata an gane. A nan ne sai malam ya ishara zuwa ga wasu waƙoƙi wanda ainihin ya rera a cikin wata manzuma tashi mai suna Shafiyatul Ghulal, yake cewa: sun ma'lamanna annar ruwatan qasamu arba'atan, faminhumul muttahamu wa minhum man wahamuhu qad ghalaba لغفلة وسوء حفظ قد ربا، وثالث الأقسام أهل الصدق والحفظ والوهم قليل الطرق، وذا بأهله جرى احتجاج بلا خلاف إذ لنا احتياج، ورابع الأقسام أهل الصدق مع حفظ ووهمه بكثرة يقع، لكنه ليس عليهم يغلب، فاختلفوا فيهم فبعض يذهب للأخذ عنهم كنجل مهدي وابن المبارك إمام النقد، كذاك سفيان وكيع مالا جل المحدثين أيضا قالا، كمسلم ففي الصحيح قد كفى توضيح أقسام الرواة وشفا. Na fata an gane. Wannan malami, kamar da na sha gaya muku, ni malami na ne, na yi karatu a hannun shi, kuma wannan littafin nashi na waƙe da ya akan ilimin hadisi da illoli ya karantar da mu shi. Zuwa bare da muka je aikin hajji ya wa littafin sharhi. Alhamdulillah, ina daga cikin waɗanda ya raba wa sharhin hannu da hannu. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Waɗannan maganganun da na karanto na fassara muku da Hausa su ne ainihin ya mayar da su a cikin waƙe a cikin wannan littafi nashi mai suna Shafiyatul Gulal, wato mai ƙosarwa game da ainihin kishi. Kun ji mas'ala ta farko kenan. Yanzu ka fahimci cewa a cikin wannan karatu da muka yi, al'imam Muslim ya kasafta mutane nau'i huɗu. Nau'in farko, masu hadda 100%. Nau'i waɗanda ba a cewa fa ba sa kuskure, don babu mutumin da ba a cewa ba ya kuskure sai annabawa, sallallahu alaihi wa alihi. Ko kun fahimta? Wato suna yin kuskure, amma kuskuren su kaɗan ne, kuma kuskuren su baya zama dalilin da za a tura maganganun su. Nau'i na biyu su ne waɗanda ke ƙasa da su. Nau'i na uku da na huɗu su ne waɗanda lalatattu ne saboda ƙarya ko halayen banza, to ba a karɓe a gare su. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Mas'alar farko kenan. Al-mas'alatu thaniya fil bahthi al-muta'allaq bil munkar. Mas'ala dangane da hadisi munkari da Imam Muslim ya bayyana. Menene hadisi munkari? Hadisi munkari, ina son takaita mana jimillar abin da malam ya tattaro, don malam ya tattaro maganganun malamai masu ɗimbin yawa. Hadisi munkari shine hadisin da aka samu mutumin banza, mai halin banza kenan, kamar maƙaryaci ko wanda yake fasikci kamar mazinaci ko mashayin giya, ya ruwaito hadisin kuma ya zama shi kaɗai ya ruwaito hadisin, to malamai sai su cewa hadisin shi munkari, ba za su karɓa ba. Kun ji hanya ta farko da ake samun munkarin hadisi, shine mutumin banza Amma ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi kuma ba a sake samun wani ya ruwaito irin wannan hadisin ba. Hanya ta biyu da ake samun hadisi munkari shine mutumin kirki wanda zaka iya cewa ba a tuhumar shi da ƙarya ko wani fasikanci ko wani zalunci ko wata alfasha, sai dai kuma yana da mantuwa ko yana da rashin hadda ko dai wata illa ta ɗabi'a wadda ta sa baya iya riƙe karatu yadda ya kamata, sai ya ruwaito hadisi kuma shi kaɗai ya ruwaito wannan hadisin, to shi ma malamai ba sa karɓar hadisin shi, kuma in suka tashi sukan cewa hadisin shi munkari. Hanya ta uku ita ce a samu mutumin kirki mai cikakkiyar hadda kamar Imamu Malik ya ruwaito hadisi, sai kuma a samu wani ɗayan irin waɗancan da muka gabatar, ko dai mutumin banza sai ya ruwaito sai ya saba wa mutumin kirki, to sai a ce riwayar mutumin banzar nan ta zama munkar. Kun fahimta? Riwayar mutumin kirkin kuma ta zama sahihiya, ita kuma ta zama ma'aruf. Idan kuwa aka samu mutumin kirki ya ruwaito hadisi kuma mahaddaci kamar Imamu Malik ko Shu'ba ko Sufyan ibn Uyayna ko Sufyan sauri ko Abdullahi dan Mubarak, sai aka samu wani mutumin kirki ya ruwaito amma ya saba wa wannan da ya fi shi kirki ko ya saba wa tarin waɗanda suka fi shi kirki, to sai a kira riwaya shi shaz. Ita kuma ɗayar da aka karɓa kamar ta Imam Malik sai a kira ta mahafuziya. To in ka fahimci wannan, abu ɗaya ya rage, shine reshen wancan. Idan aka samu mutumin kirki kamar Imam Malik ya ruwaito hadisi, gashi mai hadda cikakkiya, sai kuma aka samu wani mutumin kirkin ya ruwaito irin wannan hadisin amma ba shi da hadda, kamar wa? Kamar Abu Hanifa, kamar wa? Kamar Imamu Hafs mai kira'a, mai riwayar Hafs. A wajen riwayar hadisi ba a karɓan hadisi daga Hafs, amma a kira'a ce yake limami a nan, amma a wajen hadisi malamai ba sa karɓi. To idan da za a samu Imamu Malik wanda yake da hadda da hali nagari ya ruwaito hadisi, sai aka samu al'imamu Abu Hanifa wanda yake mutumin kirki amma ba shi da hadda a hadisi, Abu Hanifa, ko kuma aka samu mutum irin Hafs, mutumin kirki amma ba shi da hadda a hadisi, sai ya ruwaito irin hadisin da Maliku ya ruwaito amma sai ya saba wa Imamu Malik, to shi ma riwayar shi sai a ƙi karɓanta, sai a ce ta zama shazza. Ina fatan kun gane. Idan kun gane wannan, kenan tsayawa domin tantance hadisi munkari da hadisi shaz yana buƙatar sai ka natsu da kyau ƙwarai da gaske, don ba haka ba sai abin ya rikice maka. Amma dai muna magana ne dangane da hadisi munkari. To babbar ka'idar da muke so ka fahimta, ka kwana akan ta, ka tashi akan ta har sadda Allah zai mai da kai malami da zaka je kana binciken zantutukan malamai, ita ce dukkanin hadisin da mutumin banza ya ruwaito shi shi kadai, to wannan hadisi ba a karɓar shi, matsayin shi kuma munkari. Dukkanin hadisin da mutumin banza ya ruwaito ya kuma saba wa mutumin kirki, to wannan hadisin sunan shi munkari, shi ma ba a karɓi. Shikenan ka riƙe wannan ya ishe ka misali har zuwa lokacin da Allah zai taimake ka, ka je kana bincike kana tattauna irin faɗaɗawa da ainihin malaman hadisi suka yi. Sannan sai ka sani hadisi munkari na ɗaya daga cikin nau'ukan hadisai guda 10 masu rauni waɗanda malamai ba sa karɓi. Ko kun fahimta jama'a? Kuma munkaran hadisai suna nan ainihin da yawa suna yawo a cikin mutane. Misali riwayar Abu Ja'far Ar-Razi wadda yake cewa daga Anas, Anas ya ce har annabi ya rasu sallallahu alaihi wa alihi sallama bai gushe ba yana yin alƙunuti a sallar asuba. Kaga wannan hadisin Abu Ja'far Ar-Razi shi ya ruwaito shi. Abu Ja'far Ar-Razi mutum ne da'ifi, kuma ya ruwaito wannan hadisi ya saba wa mutanen kirki da suka ruwaito daga Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi alƙunuti ne wata guda a lokacin da ainihin aka kashe mishi wasu alarammomi mahaddata alƙur'ani. Bayan nan ya bar ainihin yin alƙunuti din. To kaga wannan ita ce asalin riwayar Anas.
To cewar Annabi ya yi ainihin alkunuti a sallar asuba har ya rasu, to wannan kuma bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kaɗan. A cikin waccan riwayar ta Anas ba a ƙayyade da sallar asuba ba, an ce salloli biyar: asuba, azhar, la'asar, magariba da isha, kuma yana yi ne a bayyane, jama'a suna cewa amin. A ƙarƙashin wannan, kaga wannan riwaya riwaya ce munkara, ina fata an gane. To wannan dai misali ne na ɗan yi mana domin mu fahimta daga cikin abubuwan da suka shafi abubuwan da mutane ke mu'amala da su a kullum. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka, ina fata an gane. To sa'an nan mas'ala ta uku kuma, fil bahth fi hukmi ziyadati thiqa, dangane da bincike akan mas'alar idan amintaccen mutum ya ruwaito hadisi, sai kuma aka samu wani amintacce shi ma sai ya ruwaito irin wannan hadisi, kaga su biyu kenan. To amma a cikin wannan riwayar amintacce sai aka samu ƙarin lafazi. Misali, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Kaga wannan ita ce riwayar Imamu Maliku a cikin Muwatta daga al-Imamu Yahya ibn Yahya al-Laifi al-Andalusi, wanda ya ruwaito Muwatta da ita ce muke amfani da ita a wannan nahiyar tamu, wadda ita ce Ibn Abdul Barri ya sharhi, wadda ita ce wadda al-Imam Suyuti ya sharhi, wadda ita ce wadda al-Imam Zarqani da mafi yawancin malaman da suka yi sharhin Muwatta ita suka yi wa sharhi. To kaji at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Bai haƙi sai ya ruwaito wannan hadisi ta hanyar wani almajirin Imamu Malik, mutumin kirki, ba wannan Yahayan ba. A tashi riwayar ta Bai haƙi sai aka samu attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. Me aka samu ƙari? Yawan lillahi wajen as-salawatu. A asalin riwaya da aka sani tana nan cikin Muwatta ita ce at-tayyibatu salawatu, amma a cikin wannan riwaya ta Bai haƙi sai aka samu at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. To ina hukuncin wannan ƙarin wanda daga Imamu Malik aka samu, amma kuma nan ga wannan ya ce Imam Malik ya faɗi at-tayyibatu salawatu lillah, nan kuma Imam Malik ya ce at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah? Ina hukuncin irin wannan ƙarin? Malamai sai suka ce wannan ƙarin za a duba dukkansu mutanen kirki ne asalatan, da wanda ya waito asalin riwayar da wanda ya ta biyu. Amsa eh. Misali, sannan riwayoyin suna karo da juna ne ko suna ƙara sharhin juna? Idan suna ƙara sharhin juna ne, sai malamai suke cewa ana karɓe kai tsaye, sai a karɓa. Mutumin kirki ne yau riwaya, sai wani mutumin kirki ya sake yo irin wannan riwaya, sai ya zama a cikin wannan mutumin kirki na biyu riwaya shi an samu ƙari, kuma ƙarin nan ba karo ike ba, to sai a karɓa. Kamar ainihin misalin da na yi muku a baya, hadisin ainihin tahiya da nuna yatsa da kuma tahiya da nuna yatsa da kaɗawa. Wannan ɗalibi ya ruwaito daga malamin shi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yushiru bi isba'ihi. Waɗannan kuma suka ruwaito cewa malamin dai ya karantar da su cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yushiru bi isba'ihi wa yuharrikuha. Hadisin duk da ga mutum ɗaya ne, amma wannan ɗalibi ya ce malam ya ce Annabi yana nuna yatsan shi a tahiya, wannan kuma ya ce Annabi yana nunawa kuma yana kaɗawa. To kaga kuma yana kaɗawa ba a samu a waccan riwaya ba. Shin kaɗa yatsa yana kora nunawa? Baya kora nunawa, don sai an nuna ɗin, sai an miƙe ɗin sannan ake kaɗawa. A ƙarƙashin haka kaga riwaya ta biyu da ta ce yana kuma kaɗawa ba tana ainihin wato kore riwaya farko ba ce, kuma ga ta daga mutumin arziki ce. Sai ka ɗauki wannan shine misali. Duk sanda aka samu fiƙa, fiƙa kalma ce da take nufin mutumin kirki a halaye, Sannan kuma mai hadda ingantacciya. To duk sanda aka samu fiqa ya ruwaito hadisi, wani fiqa ya ruwaito irin wannan hadisin amma ya zo da ƙarin lafazi, to sai a karɓa. Idan kuwa fiqa ya ruwaito hadisi, aka samu wani fiqa shi ma ya ruwaito wannan hadisin amma ya zo da ƙarin lafazi ko sauyin riwaya wadda take karo da na farko, sai malamai suka ce idan akwai hanyar da za a bi a haɗa waɗannan riwayoyi a aiki da su, babu laifi. Idan kuma babu, to a nan sai a gwada ƙarfi wajen nagarta. Misali, Imamu Malik ya ruwaito hadisi, sai aka samu Abdullahi ibn Mubarak ma ya ruwaito wannan hadisi. Abdullahi ibn Mubarak sai zo da lafazin da yake karo da na Imamu Malik, kuma aka rasa yadda za a haɗa su a fitar da ma'anarsu gaba ɗaya. To sai a aje lafazin da Abdullahi ɗan Mubarak ya kawo, sai a ce ya zama shaf. Sai a karɓi lafazin da Imamu Malik ya kawo, sai a ce ya zama mahfuz, saboda Imamu Malik ya fi Abdullahi ɗan Mubarak ƙarfin hadda. Ko kun fahimta jama'a? Wannan ita ce hanyar da ake mu'amalantar ziyada a cikin fiqa, ziyada a cikin hadisi ko a cikin lafazi ko a riwaya ko makamantan haka. Malamai daga cikin malaman hadisi ba sa kore duk wani ƙari da ya zo kawai su ce ba za su karɓa ba. A nan ina ishara ne zuwa ga wasu da yawa daga cikin almajiran Malam Muqbil Alwadi'i a wannan ainihin zamani. Wani babban malamin hadisi ne, ya rasu, mutumin ƙasar Yaman ne, ya yi karatu Jami'ar Islamiyya da ke Madina, kuma Malam Nasiruddin Al-Albani na daga cikin malaman shi. To amma a nan sai suka samu saɓanin fahimta. Shi yana ganin cewa ziyadat waɗanda ainihin suke zuwa a cikin riwayoyin hadisai waɗanda malamai na da suka yi inkarin su, to kawai a yanzu ma a ci gaba da inkarin waɗannan ba tare da an yi wani bincike na ɓata lokacin gano yaya za a ɗauke su ba. Amr Abdulmun'im Salim, wani matashin malamin hadisi a ƙasar Masar, shi ma ya ɗauki wannan ra'ayin. Sakamakon haka wannan ra'ayin ba daidai ba ne jama'a. Hanyar da malaman hadisi suke bi ita ce, tun daga na da har na yanzu, ita ce idan ana tare da hadisi sahihi da kowa ya riƙe shi, kamar wannan da na kawo na attahiyatu lillah, idan wata riwaya ta zo, to sai a duba riwayar ta inganta, wannan ƙarin ya inganta, eh, baya saɓawa, eh. To ko da wani malami a da ya tabbatar da cewa bata inganta ba, idan mu yanzu mun bincika ta zo mana ta hanyar da muka tabbatar da ingancinta, sai mu karɓa, don ta iya yiwa shi ta zo mai ne yana da hujjar da ba zai iya karɓe ba. Ko kun fahimta jama'a? Wannan magana ita ce daidai. Ku karanta littafin Nuzhatun Nazar, wanda yake ainihin sharhi ne da Ibn Hajar yewa littafin Nukhbatul Fikr. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Bayan wannan sai ainihin wato wata mas'ala wadda malam ya tattauna ta game da Imamu Muslim ibn al-Hajjaj. Shi wannan malamin namu, Malam Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, wani abin mamaki, ba Balarabe ba ne, amma Allah ya yi mishi baiwa da ƙwarewa da gogewa a harshen Larabci. Larabawa ne malamai sukan zo su ɗauki karatu na nahau da sarf da balaga da adab a wuri. Tsarki ya tabbata ga Allah. In na ce Larabawa malamai, ba ina nufin ɗalibai ba, waɗanda suke manyan malamai ne a Makka. Sai ka ga wani ya ce mishi zai zo ya koyi ilimin ainihin tasrifi a wurin shi, sai ya sa mishi ƙarfe 10 na dare, kullum ƙarfe 10 na dare. Sai gan shi babban malami ne, kana jin labarin shi, kana karanta littafan shi, sai zo ya koyi nahau ko sarf ko balaga ko wani abu a wurin wannan malami. A nan ya hasaso wata kalma da Imam Muslim ya amfani da ita a baya. Ya hasaso wannan kalmar a Larabce kuskure ce, a ilimin hadisi kuma kuskure ce. Ita ce inda Imamu Muslim yake cewa: قد شرحنا من مذهب الحديث وأهله بعض ما يتوجه به من أراد سبيل القوم. Yace haƙiƙa Mun yi sharhin mazhabin malaman hadisi ko kuma mazhabin hadisi da kuma malaman hadisi da gwargwadon abin da zai iya shiryar da wanda yake son ya bi hanyar waɗannan malamai. Ma'ana, duk wanda yake son ya bi hanyar hadisi da hanyar malaman hadisi, to mun yi sharhin da zai iya fuskantar da shi. Wa wuffiqa laha, haka kuma duk wanda aka datar da shi da gamdakatar na ya samu wani rabo a wannan ilimi. Imam Muslim sai ya ce wa sanazidu insha Allahu ta'ala sharhan wa idahan fi mawadi'a min alkitab. Yace in Allah madaukakin sarki ya so, za mu ƙara sharhi da bayani a wasu wurare a cikin wannan littafi da gwargwadon inda munasaba ta kama. In ba ku manta ba, mun yi wannan karatun da ya gabata. Sai ya ce inda zikirin akhbarul mu'allala, a wurin ambatan hadisai masu illoli waɗanda aka illanta. To wannan kalmar ce sai Malam Ali Adam sai ya hasaso ta, al-mu'allala ɗin nan, sai ya ce kuskure ce ai amfani da ita a cikin ainihin wato harshen Larabci da kuma ainihin a ilimin hadisi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sai ya ce al-mas'alatu as-thaniya. Na fata an gane. A nan ya gama da waɗancan mas'aloli waɗanda muka gama tattauna su, sai ya fara tattauna ainihin wato wasu mas'aloli dangane da wannan gabar. Da ya tattauna mas'ala ta farko, wadda ita wannan mas'ala ta farko ita ce dangane da wannan maganar da Imam Muslim ya ce zai ƙara bayani insha Allahu ta'ala idan an je ire-iren waɗannan wurare. Ina fata an gane. Ma'ana, duk inda aka je wani wuri wanda akwai wani hadisi wanda yake da wata matsala, ko wani malami ya taɓa cewa akwai matsala a hadisin amma Muslim bai yarda da matsalar ba, ya ce to zai ƙara bayani. To wannan ita ce matsalar farko. To matsala ta biyu sai ya ce fi qawlihi al-mu'allala. I'lam anna al-musannif rahimahullahu ta'ala ista'mala lafza al-mu'allala. Yace ka sani ya kai mai karatu, Imamu Muslim ya yi amfani da wata kalma da ya kira ta al-mu'allala bilamaini, ya ce da lanjaye guda biyu ko, wa huwa isti'malun ghayr jayyid. Yace amfani da wannan kalma ba daidai ba ne, li'annahu ismu maf'ulun min allalahu, saboda suna ne na maf'ulin allalahu yu'alliluhu ta'lilan fa huwa mu'allun. Haka ya kamata, allala yu'alliluhu, allalahu yu'alliluhu ta'lilan fa huwa mu'allun, haka ya kamata. Ina fata an gani. Nan ni ne nake buga muku misali don ku fahimci yadda abin yake. Bi ma'ana alhahu bi shay wa shaghalahu bihi, wa laysa hadha al-fi'l musta'malan fi kalamihi. Yace Larabawa sam ba sa amfani da wannan irin ainihin fi'ilin da wannan irin ginin da Imam Muslim yayi. Allalahu yu'alliluhu, sannan sai kuma a zo a ce mu'allam, ya ce babu wannan. Ina fata an gane. Bal ibaratul muhaddisina fil fi'l, wato malaman hadisi Larabawa abin da suke amfani da shi akan wannan fi'ilin an yaqulu a'allahu a'allahu fulanun bi kaza, wane ya illantar da shi da kaza. Ina fata an gane. Wannan kalmar tana daga cikin kalmomin da an samu malaman hadisi kamar Imam Muslim din sun yi amfani da ita, amma kuskure ce hatta a cikin ilimin hadisi. Amma akwai wata magana wadda wannan magana ita ce, wallahu alam. A lokacin da su Imam Muslim suke rubuta waɗannan littafan, wasu kalmomi na ilimin mustalahul hadisi ba a gama tantance su ba, kamar yadda ina son kusan har yau akwai wasu kalmomi da wasu ƙa'idoji na ilimin hadisi malamai a cikin littattafansu ba su gama tantance su ba, suna nan kara zube. Idan ka zo koyan littafin ilimin mustalahul hadis, shine malami zai tsaya kawai ya fayyace maka. Kenan wannan magana kuma tana nuna akwai haɗarin ka ɗauki littafin ilimin mustalahul hadis ba tare da jagorancin malami ba ka karanta, domin akwai kalmomin da malaman suna amfani da su ba su tsaya sun tantance su ba, sai malami ne mai karantar da kai littafin in ya zo zai fayyace maka su. Kaga idan babu jagorancin malami abin ba zai fayyatu ba. Sakamakon wannan kalmar tana daga ciki. Na fata an gane.
A nan sai malamai suka ce mai yiwuwa wannan kalma ta al-mu'allala da Imam Muslim ya amfani da ita, ko wadda za ka zo ka ji Bukhari da wasu manyan malamai suna amfani da ita, alhadisul ma'alul, shi ma malamai sun gano cewa ba daidai ba ne amfani da shi. Sai malaman suka ce mai yiwuwa waɗannan malaman sun yi amfani da kalmomin ne tun da kafin a zo a gama tantance waɗannan al'amura na kalmar illa ɗin, al-mu'allal da makamantansu. Wallahu ta'ala a'lam. Amma dai abin da malam ya ci gaba da cewa sai ya ce wa waqa'a aidan fi ibarati al-Bukhari wa Tirmidhi wa Daraqutni wa ghairihim. Yace har wayo a cikin wasu maganganu da aka samu daga al-Imam al-Bukhari da Tirmidhi da al-Imam ad-Daraqutni da waɗansu malaman, su ma an samu in suka zo faɗin wannan irin kalmar ga hadisin da yake da illa, at-ta'biru bil ma'lul, sukan ce al-hadith al-ma'lul. Sai ce wa ankarahu Ibn Salah, Imam Ibn Salah ya inkarin amfani da wannan kalmar, wan Nawawi da Nawawi. Wa qala, harshe Nawawi ya ce innahu lahan, wannan tuntuban harshe ne. Wa ankarahu aidan al-Iraqi, hakanan al-Imam al-Iraqi ya yi inkarin wannan. Wal Hariri, da al-Imam al-Hariri fi Durratul Ghawwas, a cikin wani littafi nashi mai suna Durratul Ghawwas. Wannan littafin al-Imam al-Hariri ya rubuta shi, littafi ne juz'i guda, yana kawo tuntuɓan harshe da ya rinka faruwa ga wasu manyan malamai a cikin harshen Larabci. Dama shi Hariri malami ne na Ahlus Sunna, yi karatu mai zurfi a cikin ilimin nahau da sarf da ilimin balaga da adab. Sai ya zo yana tantance wasu kurakurai da kan faru da ainihin wasu waɗanda suke malamai ne, musamman malaman hadisi a cikin harshen Larabci. Na fata an gane. To wannan haka Imamu Ibn Malik shi ma ya karatu mai zurfi a cikin ilimin nahau da sarf, ba don kuma ba, don kare sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa waɗannan littattafai da ainihin Mulhatul I'rab ta al-Imam al-Hariri da Durratul Ghawwas da Maqamatul Hariri da Alfiya ta Imam Malik da Alkafiyatu Shafiya ta al-Imam Malik, wadda ita ce uwar Alfiya. Alfiya baiti 1000 ce, Alkafiyatu Shafiya baiti 3,500. Da ya rubuta ta, ɗalibai suka ce algafata malam, ta yi yawa, ya kamata a yi mana sharhi, tana da wahala, a yi mana sharhi. Shine da ya tashi ya sharhinta kuma mujalladi 5. Ya ka ce abu ya ƙara rikicewa, an yi ɗaya ta rikita mu, kuma an mai da ita biyar. Sai ce to ya za a yi? Suka ce da zai takaita asalin waƙen ne, shine mai da ita alfiya, ta zama baiti 1000. To duk wannan juhudin da waɗannan malamai da ƙwazo da suka yi jama'a dangane da ilimin nahau da sarf da balaga da adab da sauran fannoni na Larabci fa sun yi ne kaɗai don me? Domin kare Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda Alƙur'ani shine littafi mafi girma da ɗaukaka, kuma shine littafi mafi nagarta a wajen Larabci. Sannan a cikin mutane baki ɗaya babu wani wanda ya ɗari Annabi wajen iya Larabci da gogewa da Larabci. Don haka don karkaje kana karanta ko hukunta maganganun Annabi da Larabci waɗanda ya da kuskure, sai malaman nan suka tsaya suka yi wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da malam yake cewa wannan ainihin wato amfani da kalma al-mu'allala da Muslim yayi to lahani ne, kuskure ne. Sai ce li'anna isma maf'ul a'alla ar-ruba'i la ya'ti ala maf'ul, wato maf'ul ma'lul kenan. Lakin tu'aqqiba hadha al-qawl bi annahu thabata fi al-lugha ulla al-insan ثلاثيا بمعنى مرض. قال في المصباح المنير: أم الإنسان بالبناء للمفعول مرض، ومنهم من يبنيه للفاعل من باب ضرب، فيكون المتعدي من باب قتل فهو عليل، وأعله الله فهو معلول. قيل من النوادر التي جاءت على غير قياس، وليس كذلك، فإنه من تداخل اللغتين، والأصل أعله الله فعل فهو معلول، أو من أنه فيكون على القياس، وجاء معل على القياس لكنه قليل الاستعمال. انتهى باختصاره. Wannan ya tsaya warware kalmar ne. An tattauna, wasu suka ce ma'alul ɗin ba daidai ba ne, Da suka gama bayani, sai wasu suka ce a'a, daidai ne, su ma suka kawo nasu dalilan. Ƙarshe dai malam ya tabbatar da cewa amfani da kalmar ma'alul ba daidai ba ne, haka amfani da kalmar mu'allal ba daidai ba ne. To menene daidai? Abin da yake daidai shine al-mu'all, al-mu'all, hadisin da aka illanta. Ina fata an gane, ko kun fahimta? Yawa, ba da lanjaye guda biyu ba, da lanjaye guda ɗaya. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan sai me ake nufi dangane da illa a cikin ainihin hadisi? A taƙaice dai illa a larabci abin da take nufi ita ce nakasa. Illa ita ce nakasa da larabci kawai. Amma a wurin malaman hadisi idan suka ce illa, suna nufin ibaratun an asbabin khafiyya fara'at ala alhadith alladhi zahiruhu salama listijma'ihi shurut as-sihha zahiran fa atharat fi sihhatihi. Hadisin da a zahiri in ka gan shi zaka gan shi da me? Zaka gan shi da inganci, saboda a zahiri ya cika sharuɗan duk da ake nema. Ko an fahimta? Amma a haƙiƙa ne ƙwararrun malamai masana lafiya da rashin lafiyar hadisi, su in suka dube shi sai su ce wannan hadisin mai illa ne. To wannan ita ake nufi illa. Ma'anar illa kenan kamar cutar kanjamau ce a wannan zamani. Za ka ga mutum sintime ne, jikin shi ɓulɓul kuma suɓul, amma sai ka ji an ce yana da cutar kanjamau. An fahimci wannan da kyau? To amma kaga mutumin da za a same shi duk jikin shi yayi dabbara dabbara da ciwo da kuraje ko karaya ko makamantan haka, kaga wannan ba sai lallai likitoci ba, za su kowa zai gane mara lafiya ne. Don haka illa a cikin hadisi ita ce matsalar da za ta sa a ƙi karɓan hadisi, ku kiyaye, wadda a zahiri ba ta bayyana ba, domin a zahiri hadisin ya cika sharuɗa na inganci gaba ɗaya, amma kuma sai a samu wani ƙwararren malami ya gano ainihin illa ɗin. Ilimi dangane da gano illa a cikin hadisi, kamar yadda wasu ke cewa baiwa ce, wasu kuma ke cewa baiwa ce kuma karatu ce. Wannan magana ita ce daidai, baiwa ce kuma karatu ce. Don haka ɗan kaɗan ne daga cikin malamai Allah ya musu ainihin baiwa a wannan fage na gano illa a cikin ainihin hadisi. Amma waɗannan 'yan kaɗan, jama'a, muna magana daga cikin mutaakhirina ne, amma daga cikin qudama'u akwai su da yawa, kamar yadda Allah yake cewa sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Akwai su da yawa cikin malaman da, amma waɗanda suka zo da baya akwai ƙarancin su. In ka ɗauki manya-manyan malamai daga cikin waɗanda suka gabata, irin su kansu su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim ɗin, da irin su al-Imam Abu Zur'a, da irin su al-Imam Abu Hatim, da ɗan shi Abdurrahman ibn Abi Hatim, da makamantan waɗannan, Allah ya musu baiwa dangane da sanin illa. Haka nan ka ɗauko manyan malamai irin su Ahmad ibn Hanbal, ka ɗauko manyan malamai irin su al-Imam Nasa'i, ka ɗauko manyan malamai irin su al-Imam Ali ibn Abdullah ibn Madini, manyan malamai irin su Abubakar ibn Abi Shaiba tare da ɗan uwan shi Usman ibn Abi Shaiba. Waɗannan suna nan da yawa muka ce za mu lissafa su daga cikin waɗanda suka gabata. Amma daga waɗanda suka biyo baya, waɗanda suka shahara dangane da gano illoli a cikin hadisi ‘yan kaɗan ne, kamar su al'imamu Dara Qutni, a inda al'imamu Dara Qutni ya rubuta littafin da har yau ba a taɓa samun littafin da ya kai girman shi wajen bayanin ilimin illa da kuma buga misalai akan hadisai masu illa ba. Ya sanya wa littafin Al'ilalul Kabir. Wannan littafi mujalladi 17. Ina fata an gane. To kaga kamar wannan ainihin malami al-Imam Daraqutni, wanda Imam Daraqutni yana daga cikin mutaakhirina. An fahimta jama'a? Imam Daraqutni Allah ya mishi baiwa game da sanin illoli a hadisi, har ya kai sai da ya buɗe hadisan Bukhari da Muslim yana ganin akwai waɗansu hadisai waɗanda a zahirin su inganci ne, amma a haƙiƙa ne illoli ce da su, wanda yake malaman zamanin shi suka kasa bashi ansa, saboda ya karantu karatun da yake ya wuce su. Har sai daga bayan bayan shi da kusan shekaru 300 aka zo aka samu babban malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya biya ba da waɗannan amsoshi gaba ɗaya dangane da waɗannan hadisai da al-Imam Daraqutni yake zargin su da illa, waɗanda suka zo musamman cikin Bukhari da Muslim. In ka karanta muqaddimar Fathul Bari duk za ga waɗannan insha Allah. Idan kun gane wannan, Sai mu tafi amsa ko tambaya ta gaba da neman amsarta. Waɗanne irin ilmomi ne tun da mun ji bayan baiwa ta basira? Ita kuma baiwa ta basira na daga cikin dalilan da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa ɗan adam akwai bin Allah, saboda Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙare ku da ilimi. To biyayyar Allah na daga cikin hanyoyin da ke taimaka maka Allah ya maka baiwa ta fahimtar ilimi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, nisanta da kaucewa saɓan Allah. Shine yake cewa shakautu ila waki'a su a fahami fa arshadani ila tarkil ma'asi wa qala innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Yace na kai kuka ga
Imam Shafi, Allah ya mishi baiwa dangane da kaifin basira da kaifin hadda, tsarki ya tabbata ga Allah. Imam Shafi'i ya gura Madina da daddare zai koyi karatun Muwatta a wurin Imam Malik. Da ya isa sai ɗalibai suka marhabance shi, suka ba shi masauki. Daga ina kake? Yace daga Iraq yake. Ya zo da kai ya zo wurin Imam Malik ne domin neman karatu. Amma ba ya biyo ta Makka wurin babban malamin Makka, shine al-Imam Abdullah ibn Zubair al-Humaidi. Ya ba shi takarda ga ta, ya zo da ita don Imam Malik ya amince ya san cewa mutumin kirki ne shi, ya koya mai karatu. Ɗalibai suka ce to ka san Imam Malik yadda yake karantawa? Ya ce a Imam Malik ba zai riƙe littafi ba, kai ne za ka riƙe littafi, kana jan littafi kana karantawa, Maliku ne maka fassara da bayani. Sai ce to ai shi bai da littafin kuma bai san da zai samu ba. Suka ce mishi ga littafi Muwatta, ka je ka kwafe ta, ran da ka gama kwafe ta ka dawo mana da ita. Sai ainihin ka je wurin Imam Malik ka ainihin koyi karatun Muwatta, kana kallo kana karanta ne maka fassara. Imam Shafi ya ce madalla. Ya karɓi Muwatta ya fara nazarinta a wannan daren. Kafin asubahi ya karance Muwatta kuma ya haddace ta kaf, saboda kaifin hadda da kuma baiwa ga Allah ya mishi. Sarki ya tabbata ga Allah. Ya isa gaban Imam Malik ya miƙa Imam Malik takarda, algafarta malam, na zo wurin wani malami ne abokinka a Makka, Abdullahi ibn Zubair Abu al-Humaydi, ya ba ni takarda gata. Ya duba ya ga ga wani yaro nan almajirinmu ne, ya to zai koyi karatu a wurinka, mun amince da shi a koya mishi karatu, yaro ne mai tarbiyya, Muhammad ibn Idris Shafi. Imam Malik ya ce to ina muwaɗɗarka? Sai ce na zo da daddare jiya na samu ɗalibai sun ara min in kwafe, amma na karance ta na haddace. Ya ce kai yaro, littafin da na shekara 40 ina rubutawa, kai ka ce ka haddace a dare ɗaya? Ya ce na haddace shi. Ya ce to faqra alayya, karanta mini in ji. Imam Shafi ya ce faqra'atu alaihi, sai na karanta mishi Muwatta baka, fastahsana alqira'a. Yace madalla, abin ya yi kyau, ashe ka haddace. Kun ji Imamun Shafi'i kenan, yana da baiwa ta nan. Imamun Shafi'i ya kasance in ya je gaban masu siyan littattafai yana zai siya littafi, in ya ɗau littafin yana nazari haka, irin ɗan duba da ake tasaffu, duk abin da idon shi ya gani ya karanta to zuciyar shi ta haddace. Haka ce har sai da masu littafi suka yi mai doka, saboda da ya zo ya sa gaban ka kana ganin yana ɗan nazari ne irin na ɗalibai, zai duba nagarta ya kafin ka ankara ya haddace abin da ke cikin, sai aje maka littafin. Na haka kaga sai a sa hannu a bafi, to kawo kuɗi tukuna sannan ka fara. Wannan mutumin mai kaifin basira ko wannan ɗalibin mai kaifin basira yau sai da su ya je ɗaukar karatu. Malam ya ce mishi to kafin a ɗora maka karatun yau ka biya karatun jiya in ji. Yayyayyayi sai karatu ya gagara kawuwa, ya kaɗa ya kaɗa, karatun jiya ya gagara kayuwa. Sai ya ce ka koma gida ka je ka yi nazari, akwai abin da kai wa Allah, Allah ba azzalimi ba ne, ba zai maka baiwa haka siddan ya ƙwace ta ba, saboda haka ka koma ka je. Ya ce ya koma kaf ya yi tunani sai ga ab a wannan ranar da zai taho karatun fa ya haddasa karatun tun daga gida, amma kafin ya iso yana tafiya ga wata mace na tafiya gaban shi, iska ta ɗaga hancin zaninta ya ga ƙwaurinta da kuskure.
Marmaza dawo in malam Waki'u ya ce, ala gafarta malam, ina ganin na gano abin da ya faru. Ya ce to menene? Ya ce ga abin da ya faru. Sai ce to wannan shi ya ja maka hadda ta rushe yau. Ya ce to ina mafita akar makalla, me zan yi? Ya ce ka koma ka tuba, kai istighfari, sannan ka je ka jaddada karatun, za ka ga ya haddatu. Da ya koma ko shi kenan, shi ne sai zo yana rera wannan waƙa yana cewa shakautu ila waki a su a fahari, na kai kukan mummunar fahimta, karatu ya gagara rikuwa, na kasa fahimta, zuwa ga malami na Waki'a, fa arshadani ila tarkil ma'asi. Sai ya ce to in kana son karatu ya zauna ka daina saban Allah. Wa qala, sai ya ce innal ilma nurun, ilmi hasken Allah ne, wa nurullahi la yuhda li asi, hasken Allah ba a ba da shi ga mai saban Allah. Jama'a, wannan shine bayani dangane da abin da nake son in gaya mana a nan. Kana son Allah ya maka baiwa game da ilimi a jimillance, ka bi Allah. Kana son Allah madaukakin sarki ya maka baiwa ilimin da ka fahimta ka haddace ka riƙe ya zauna, ka nisanci saɓon Allah. Saboda haka mu dawo magana da muke magana akan illa. Gano illa a cikin hadisi ta firgita da yawa daga cikin malaman hadisi, shi yasa wasu suka ce hakika ba ilimi ba, sai dai wanda Allah ya baiwa kawai. Amma hakikanin al'amari ilimi ne kuma baiwa ce, kuma baiwa ta ji yadda ake samunta. Ilimi wa ake samun shi? Ilimi abin da ko hanyar da ake bi ake samu, al-Imam al-Bukhari ya bayyana lokacin da ya shiga ƙasar Iraq, suka kaɗa suka raya su ƙure Imam al-Bukhari, ba su saurayi matashi, suka gaza, suka kaɗa suka raya su samu Bukhari da wani kuskure ko tuntuɓan harshe, suka gaza. Sai suka ce innahu ya ta'ata dawa al-balagh, yana shan maganin hadda ne, ƙarya ne wannan, ba karatu ba ne, magani ne, yana shan wani fahimi ne, akwai fahimi. Wannan tsegumin sai Imam Muslim ya ji ana yi a gari, sai zo gaya wa Imam al-Bukhari, ya ce suna cewa kana shan maganin hadda, akwai wani fahimi da kake sha ne. Sai ya ce la, ya ce la a'rifu shay'an min zalik, ba wani abu ni da na sani wanda ke da alaka da haka. Innama huwa himmatu rajul wa mudawamatu nazar, himma ce kawai, sannan da dimantan nazari. To ka yadda ake yi har a kai ka zama ƙwararren malami, himma. Yawwa, Bahaushe ya ce ba a bori da sanyin jiki. Bori tashi ake a faɗi a daka da gindi a sake fa, to ina za a yi wannan da sanyin jiki? To haka karatu. Ku kiyaye jama'a, matuƙar kana son a ƙirga sunanka a cikin tarihi daga cikin malamai, to za ka zama cikin wallazi na jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Amma tarumul izza thumma tanamu laula, haka suka ce, kana son girma kuma ka kwana bacci. Sai ce wal jununu fununu, hauka fanni fanni ne, kai wanda ka ɗauka ke. Kana son ka zama malami amma ka kwana bacci. To idan ka gane wannan jama'a, himma ita ce matakin farko, sannan abin baya ƙaunar sanyin jiki, baya ƙaunar kasala. Wannan shi ne zai sa bayan kayi karatu ilimi ya zauna a cikin ƙwaƙwalwarka. Kamar yadda ka san idan ka ci abinci mai guba baya zama a jika, kuma baya amfanar da jikin, sai dai cutar da shi. Amma in ka ci abinci mara guba, za ka ga kana da wasu na'urori da Allah ya maka a cikin cikinka waɗanda za su tace abincin da jikinka ke buƙata, sai su taskance a jikin. Abin da ba a buƙata kuma sai ya fita a matsayin kashi da sauran tarka-tarka. Haka duk sanda kai karatu, ba karatun ne fahimta ba, ba karatun ne ilimi ba, bayan kayi karatun, to abin da zai biyo bayan karatun na fahimta da ilimi, shi ɗin ne ake kira fahimtar, kuma shi ɗin ake kira ilimi. In ba haka ba za ka ji wani yana ta karatu, amma kai da jin shi ka san ya fahimci abin da yake karantawa.
A lokacin da wani yana ta karatun kuma kai da jin shi ka san bai fahimci abin da yake karantawa. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka akwai bambanci tsakanin karatu da ilimi. Kamar yadda ko bature yana bambance tsakanin education da kuma knowledge. Sai a ce Ministry of Education, ma'aikatar ilimi, ma'ana ma'aikatar karatu. Amma knowledge fa ba shi da ma'aikata, don wannan sai kawo karatu ne Allah zai ɗibi abin da ya ga dama cikin karatun ya baka ilimi. Idan kun gane wannan jama'a, kenan har yanzu waɗanda suka cika waɗannan sharaɗi a wurin Allah, Allah zai ba su ilimi. Daga cikin ilimin har su iya samun ilimi na gano illoli a cikin hadisai duk da matsalar shi. An fahimta? Ka duba a daidai lokacin da zaka ji mafi yawancin ɗaliban Najeriya suna kuka da mathematics, a daidai wannan lokacin za ga wani shi kuma ba abin da ya fi ƙwarewa da iyawa irin mathematics. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka je ka same shi ka ga kwana yake kallon talabijin, wuni yake yana yawo zuwa wurin breakdance. Ka je ka same shi kafin ya samu wannan baiwa, ka ga irin dagewar da. Saboda haka kada wani ilimi ya firgita mu har mu koma muna irin waccan magana cewa babu yadda za a samu wannan ilimi sai dai kawai baiwa ko kuma sai in an sha wani magani. Malaman salaf, kamar yadda ka ji na daga Imam Bukhari, ba su san wani magani da ake sha na ainihin wato kaifin hadda ko kuma riƙe hadda ko wani fahami ba. Sam malaman salaf ba su san wannan ba. Duk wannan farka-farka ce ta 'yan baya. Hatta shawarwari da za ka gani malamai suna bayarwa cewa wanda yake shan zuma da safe kafin ya karya, wannan daga baya duk suka samu, kamar yadda yake a cikin lakcoci na da na fara yi waɗanda nake fatan zan ƙara muku akan mantuwa, za ka ga mun zo kan waɗannan abubuwan, amma ba hadisai ba ne, ba kuma daga malaman salaf ba ne, wasu ne daga baya suka yi bincike. Matuƙar kana shan zuma da safe a kafin ka karya, za ka zama kana da kaifin basira, kana da kaifin hadda, haddar ka tana nan ba ta rawa da makamantan haka. Amma malaman salaf su abin da suka gano shine ka bi Allah, ka nisanci saɓon Allah, ka dage da karatu, shikenan. To wannan ka'ida ta fi sauƙi, ta fi sauƙi don ita ce ka'ida wadda take mutarata. Ina fata an gano, ka'ida ce tabbatacciya. Amma zuma ta iya yiwa ka sha jarka guda a cikin sati guda, ba abin da za ta yi maka. Ina fata an gano. Saboda haka jama'a, ku dage da karatu, ku dage da neman ilimi, ku zage da bin Allah, ku nisanci saba wa Allah, shikenan sai ga Allah ya ɗiban maka naka rabon. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Dangane da ainihin wannan ma'anar illa kenan insha Allah ta'ala, sai malam ya ce al-mas'alatu rabi'a fi bayan aqsam al-illa min haythu al-qadh wa adamihi. Dangane da illa kuma ta wani ɓangaren jama'a, illa a hadisi nau'i biyu ce: akwai illa qadiha, akwai illa ghairu qadiha. Wannan a nan zan taƙaita mana bayani in Allah ya kai mu wuraren da Imamu Muslim yake cewa in an je zai ƙara sharhi da bayani, ko zan ɗauki misali a nan in Allah ya so in tsawaita muku bayanai a ɗaya daga cikin waɗannan wurare ko fiye da haka insha Allah. Sai al-mas'alatu al-khamisa fi itlaq al-illa ala ghairi ma taqaddama bayanuhu. Kun dai mun gabatar da cewa me ake nufi da illa. Illa a cikin hadisi ita ce a samu wata matsala wadda take a sakaye a cikin hadisi, hadisin da zahirin shi shine inganci saboda ya cika sharuɗa na inganci. Sharuɗan hadisi ingantacce su ne: na farko a samu ainihin adalatun rawi, mai riwaya ya zama adili, mutumin kirki. Sannan ya zama sharaɗi na biyu yana da tamamar dabt, yana da cikakkiyar hadda. Sharaɗi na uku a samu ittisalus sanad tsakanin wannan ɗalibi da wancan malami nashi, da shi wancan malami da wancan malami nashi, ya zama a tabbatar da cewa sun sadu da juna. Za mu zo mu tattauna wannan matsala a cikin muqaddimar nan ta Imam Muslim insha Allah. Sharaɗi na uku kenan. Sharaɗi na huɗu ya zama wannan hadisin da waɗannan nau'in mutanen suka ruwaito ba a samu ya saba wa mutanen da suke irinsu ko kuma fiye da su a wajen nagarta ba, shi ne shuzuzi.
Sannan sharaɗi na biyar ya zama ba shi da illa. To ka mun faɗi illa. To illa ita ce kenan idan aka ga hadisi yana da zahirin sharuɗan nan guda huɗu, amma kuma sai wani malami sai ya hasashi cewa wannan hadisi amma yana da illa. Ko an fahimta jama'a? A wannan lokacin sai a ce hadisin ba zai zama sahihi ba. Don haka duk illa irin waɗannan ba a karɓanta, amma illar da ta zama ba qadiha ba ce to ana karɓanta insha Allah ta'ala. To sannan wani abin mamaki jama'a, daga cikin malaman hadisi, duk da kun ji me ake nufi da illa ko, akwai malaman da hadisan da suke zahirin su ba illa ba ce, zahirin su rauni ne. Kamar hadisi ne suna ji suna gani ga makaryaci a ciki, ko wanda ake tuhuma da ƙarya, ko fasiki, ko mai mantuwa, ko wanda yake da sakarci wajen karɓar riwaya. Amma madadin su ce wannan hadisi maudu'i ne ko ba'isi ne ko munkari ne ko shaf ne, sai ka ji sun ce hada hadisun mu'all, wannan hadisi ne illa ne. Shin wannan daidai ne ko ba daidai ba? Malamai suka ce daidai ne amma a jimillance. Amma an zo a tafsilance kamar gurin jarabawa, a jimillance in an zo babu laifi za ka iya cewa wannan hadisin da muka kawo riwayar Abu Ja'far Razi ta daga hadisin Anas cewa annabi baya yana yin ainihin alkunuti a sallah asuba har ya rasu, kaga mun ce maka hadisi ne munkari. To a jimillancen da za ka ce hadisi ne mai illa, malamai za su iya karɓe. Amma inda za a zo a babu ne na tantancewa, to ba za ka kira shi mai illa a karɓa ba, sai dai ka kira shi da asalin sunan shi. Misali yanzu mutumin da yake garin Maru, a jimillancen ka ce mishi ba sakwaci ya yi daidai. Amma aka zo tafsilin jiha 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 keke da keke a yadda ake yanzu, mutumin garin Maru sai dai ka ce mishi ba zan fare. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sa'annan kar ku manta da wani karatu da muka yi a ainihin wato muqaddima ta karatun littafin Sunan Nasa'i, wanda yake ainihin da a ce na san duk waɗanda ke halarto karatun Sunan Nasa'i su suke zuwa da ba zan tattauna wannan matsalar ba. Matsala dangane da amma ba'adu. Imamu Muslim a nan ya ce wa ba'adu, kuma a cikin karatun can da manta ba haka a muƙaddimar wannan littafin shi ma Malam Muhammad Ali Adam Musa ya tattauna dangane da wannan qadiyya. Ba daidai ba ne a ce wa ba'adu, wato ba a samo ta daga annabi ba. Ba haka in dai wa ba'adu to sai dai a ce amma ba'adu. Haka ba daidai ba ne a ce summa amma ba'adu. Wato in aka zo babin biyayyar sunna jama'a, to a nan ana bin keke da keke ne. Amma in ka zo abu ne na ɗabi'ar ka ko na abu daban, to wannan kuma za ka yi yadda ka so. To musamman mutumin da ya zan malami ne na sunna, ana jin tsoron yayi yadda ya so, saboda mutane sukan sa ido abin da ya aikata su aikata. Jama'a kun fahimta? Shi yasa yana daga cikin kurakurai da yawa daga cikin malamai, sai ka ji malamai ne na sunna zai fara wa'azi ko zai fara lacca ba karatun Qur'ani ba sai fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba a farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai in karatun alqur'ani, saboda nan ne nasu ya zo a cikin alqur'ani, nan ne ainihin nasu ya zo a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Allahumma sai in wani wuri ne na ta'awuzi kuma wannan daban. Amma za ka fara wa'azi, za ka fara wani jawabi, babu laifi ka fara da Bismillahir rahmanir rahim. Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai in tilawa alqur'ani ce za a fara. Ina fata an gane. Saboda haka ba a cewa wa ba'du ko kuma summa amma ba'du ko kuma makamantan haka. Wato duk abin da ya zama an samo lafazin shi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to wajibi ne a tsaya a kiyaye wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lafazin shi. Kamar yadda a zamanin yanzu sai ka ji musamman ustazai don rawar kan larabci, sai ka ji mutum ya ce jazakar rahmanu. Wannan bid'a ce, babu jazakar Rahman, sai dai jazakallahu khaira, saboda ita ce ta zo a cikin hadisi da al-Imam Tirmidhi da Ahmad suka rawaito sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man asba ilaykum ma'rufa fakafi'uhu, fa in lam taraw ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw an qad kafa'tumuhu. Wanda ya aikata muku alheri, to ku yi ƙoƙarin yi mishi alheri. Idan ba ku samu yadda za ku yi mishi alheri ba, to.
To ku yi mishi addu'a har a ga cewa kun yi mishi alheri ta hanyar addu'a din. To yaya wannan irin alherin tun da na kasa yi mishi alherin da ya mini? Sai annabi ya ce man qala jazakallahu khaira faqad balagha fi sana. Wannan riwaya sahihiyar riwaya ce in ta ma al-Imam Ahmad da Tabarani suka ruwaito. Wanda duk ya ce jazakallahu khaira to ya kai matuƙa a wajen yabawa, ya kai matuƙa a wajen addu'a. To kaga ashe annabi ya ƙayyade lafazin ko? To dan haka in ka zo ya kai ustazu kaka ce jazakar Rahman, sai dai ka ce jazakallahu khaira. An fahimta? To ustazai sukan yi ire-iren waɗannan ainihin abubuwa da dama, amma kuskure ne. Abin da yake tauqifi ne a tsaya tauqifi, ma'ana abin da ya zo a yadda ya zo to a yi shi a yadda ya zo. Misali, in ka so yanzu za ka iya cin ɗan wake da manja ko da man gyaɗa ko da man shanu, saboda babu wani nasi wanda ya ƙayyade, za ka iya yadda ka so. Haka ne? Ma'ana wanda ya ƙera ka shine Allah, ya ce maka sai dai ka ci ɗan wake da manja ko da man gyaɗa. Don haka duk da abin da ka so ka haɗa shi ba. Amma motar ka ba za ka iya zuba mata man gyaɗa ko man shanu ba. Haka ne ko ba haka ba? Laguretar ka ba za ka iya zuba mashi injin oil ba. Kaga ashe a nan akwai techniques, akwai ƙa'idoji ko? To haka al'amarin yake dangane da waɗannan lafuzza jama'a. Shi yasa duk abin da ya zo a cikin tsarin da ya zo to a haka ake neman a ainihin gudanar da shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, waɗannan su ne ƙarshen tattaunawa wadda ainihin ta biyo bayan wannan doguwar sharar fage da al'imama Muslim, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya mana. A yau za mu tashi inda yake cewa, kamar da muka alƙawarta, babu wujubin riwayati an thiqat wa tark al-kazzabina wa tahdhir min al-kadhib ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Babin da ke bayani akan wajabcin karɓo riwaya daga mutanen kirki da kuma barin maƙaryata da tsoratarwa game da yin ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A cikin wannan babi akwai bayyana cewa wajibi ne in za a karɓi riwaya. To me ake nufi da riwaya jama'a? Ita kalmar riwaya a Hausa ita ce Bahaushe yake kira ƙararwa. To duk abin da za ka karar da shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama to ka karɓe shi daga wanda malamai suke kiran shi fiqa. To na ga mana wane ne ake kira fiqa? Fiqa shi ne musulmi, mutumin kirki, wanda ba a same shi da wani laifi ba ko ba a tuhumce shi da wani laifi ba, sannan in har yana aikata ƙananan zunubai waɗanda akan kira su sagha'ir, to shi ma baya gogewa a kai. Ta ɓangaren mutunci kenan da addini. Ta ɓangaren hadda kuma a same shi da cikakkiyar hadda. To me ake kira cikakkiyar hadda? Cikakkiyar hadda ita ce ka ji abu a wurin malaminka, ka kiyaye shi idan da ka ɗauko shi har zuwa ranar da za ka je ka gaya wa na gabanka ko ɗalibanka, ko da bayan shekara nawa ne. Misali, Imamu Malik bayan shekara 60 ko 70 hadisan da ya koyo a wurin malaman shi yana iya kawo su, bai taɓa canza lafazi ko ɗaya ba. Amma Imam Malik ɗin nan yana saurayi yana zama gaban manyan malamai ne guda bakwai ga sunan na Madina. Waɗannan manya-manyan malamai guda bakwai malaman fiqh ne ko malaman hadisi ne. Sai su kewaye cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fuskanci wannan, sai wannan ya bashi hadisai gwargwadon yadda ya so. Sai kuma Imam Malik sai ya juya wurin wannan, shi ma sai wannan ya bashi. Sai ya juya wurin wannan, sai wannan ya bashi. Ya juya wurin wannan har ya zagayo. Sai kuma ya dawo kan na farko da ya bashi hadisai. Sai ya maimaito mishi hadisan da ya bashi. Shi Imamu Malik ya yi tariyar hadisan da aka bashi. Ya yi wa wannan haka, yi wa wannan haka, shikenan sai su sallame shi, sai kuma gobe. Waɗannan hadisan haka Imam Malik yake zama bayan ya kai ɗan shekara 80 da wani abu a duniya, yana karanta wa ɗalibai su da ka, ina fata an gane. Idan su suka karanto da ka, yana gyara musu inda suka yi kuskure. Don haka ita Muwatta da Imam Malik ya rubuta, Ba ya rubuta ta ba ne a matsayinta na notebook gare shi, a matsayin yana buƙatar ta. Shi ya wuce Muwatta, ya fi ƙarfin Muwatta, ya rubuta ne dan 'yan baya da ɗaliban shi, amma shi hadisan suna kan shi. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Abu na farko kenan. Abu na biyu, Imam Malik da ya rubuta Muwatta, shi mace sunanta Fatima, sai ya zaunar da ita ya karantar da ita wannan Muwatta, kuma ta haddace wannan Muwatta. Idan baban ta zo yana karantar da Muwatta, sai ta samu wani wuri, sai ta zauna haka a cikin soro ko kuma a wani wuri wanda gini zai sha makance ta da jama'a. Tana zaune, daga ita sai hijabinta, ta haddace littafin mahaifinta. Walillahi darruha. Kai kana nan almajiri, ka fito daga Iraki ko daga Filistin ko daga Masar, ga Muwatta a hannunka, kai ka kwafi da kanka, rubutun hannunka ne da wasalinka da komai. Kana jan baki, mahaifinta ne maka fassara. Sai ka ji ana kwankwasa, ana kwankwasa ƙofa haka, sai Imam Malik ya ce, "Saurara, ka duba karatun da kyau." Sai ka duba, sai ka ja baki, ɗan shi ce take cin gyaran ka, ita tana can a lungu da hijabi. Kana nan kai ga ido guru-guru kana kallo, kai ka rubuta kuma kai ka wasalci, amma ka yi kuskuren baki. Ita kuma tana can budurwa ce, ko aure ba a yi mata ba, ta haddace. In kai kuskure sai ka kwankwasa. Sai Imam Malik ya ce, "Saurara, kuma baya ka ja bakin da kyau." Al-Imam Ibn al-Hajj shi ya ba da wannan labari na yar gidan Imam Malik a cikin littafin shi Al-Madkhal. Ina fata an gane. Saboda haka kun ji abin da ake kira fiqa, ya zama musulmi, mutumin kirki, mai cikakken mutunci a wurin mutanen da yake rayuwa a tsakiyarsu, ba mutumin da malaman hadisi ƙwararru suke suka shi ba game da aƙidar shi ko haddashi ko mutuncin shi. Muka ce malaman hadisi ƙwararru, domin ba kowa ne zai soki mai riwayar hadisi ya zama dalilin da zai sa ba za a karɓi hadisin shi ba. Ka kiyaye wani. Kamar yanzu kawai sai ka ji karuwa, sai ka ji tana zagin malami, tana cewa malamin ce ya cika zafi, wai jarhu take so ta mishi. Ba da an kamar zuwa majruhatan ula. Ko kun fahimta kama? Ma'ana ita karuwa ce ko ɗan daugo, sai ka yana zagin malami mai wa'azi, wai malamin ya cika zafi. To sai yake yi malamin ya susu ce zama irin shi. Don haka ku kiyaye, ba kowa ne zai yi magana a kan malamin hadisi a saurare shi ba sai ƙwararre gogaggen malamin hadisi, waɗanda su suka kai ga matsayin da ake kiransu ulama uljarhi wa ta'dil. Dan haka nace ƙwararre kuma gogaggen malamin hadisi, wato ba ma kawai malamin hadisi ba, ba wai mai karanta hadisi da riwayarsu ba, sai wanda ya kai martaba ta jarh wa ta'dil. Ku fahimci wannan, jama'a. Idan aka samu wannan sharaɗin ya cika, addini, mutunci, sai kuma a dawo sharaɗi na biyu, shine cikakkiyar hadda. To me ake nufi da cikakkiyar hadda? Shine iya riƙe karatu tun daga ran da aka gaya maka har ran da za ka idar da shi, ko bayan shekara nawa ne. Idan ka tsufa makanta ta kama ka, ko bakinka gwaranci ya shiga saboda babu haƙora, ko kuma saboda harshe ya yi nauyi, ba ka iya tuno karatun ko ba ka iya furta karatun daidai, sai a ce ta gayyara bi akharatin, amma a ƙarshen rayuwar shi ya sauya. To shikenan, hadisan shi ba za su ci gaba da zama sahihai kamar yadda suke a farko ba. Ku kiyaye wannan, jama'a, kamar Ibnu Lahi'a da makamantan waɗannan. An fahimta, jama'a? To idan malam ya cika waɗannan sharuɗa, to shi ake kira fiqa. To sai Malam Muslim a nan yake ce mana, to irin waɗannan ne ya wajaba a karɓi riwaya daga wurinsu, waɗanda suka cika wannan sharaɗi. Jama'a, mun fahimta? Na biyu, su wane ne maƙaryata a cikin hadisi ko a gurin malaman hadisi? Su ne mutanen da aka kama su da ƙarya a cikin maganganun da suke yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma mutanen da aka tuhumce su, afwan, mutanen da aka kama su da ƙarya a cikin hadisai na hirarsu da jama'a. A cikin mutane sai muka kama shi ya sheƙa mana ƙarya mu imu. To wannan mutumin maƙaryaci ne a cikin maganar mutane tabbas. To wannan mutumin in aka dawo ɓangaren hadisi shi ake kira al-muttaham, ana tuhumar shi da ƙarya ga annabi, amma ba an kama shi wa annabi ƙarya ba ne, amma yawa mutane ƙarya, to sai a tuhumce shi da cewa to yawa mutane ƙarya da yake rayuwa da su, ina annabi da baya gani? In ya zo faɗi magana ya ce daga annabi, sai a ce a'a, ba kai ne wannan muka kama ka kawo mana ƙarya ba nan? Eh, to tafi, ba za mu karɓi hadisin annabi wurinka ba. Wannan shi ake kira al-muttaham bil kadhib. Al-kazzab kuwa, mai ƙarya a cikin hadisin annabi ko Dajjal ko wadda, shine wanda aka kama shi yayi ƙarya a cikin hadisin annabi ƙarara. In ma kamar yadda na faɗi aka kama shi, malaman hadisi suka kama shi, in ma shi da kanshi ya zo ya ce kun gama da na zuwa muku ran nan nace daga annabi, eh, to ƙarya nake yi. To kun ji yadda al'amarin yake jama'a. Idan kun fahimci haka, to wannan babu da Imam Muslim ya kulla yana ɗauke da matsaloli guda uku. Na yi sharhin matsaloli guda biyu: suwaye thiqat da wajabcin a karɓi hadisi a wurinsu, suwane ne kazzabo da kuma wajabcin a bar karɓan hadisi a wurinsu. Sai matsala ta uku ita ce wata haziru min al-kadhib ala rasulillah, tsoratarwa game da yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan sharar fage ce Imam Muslim zai fara maka, ana tsoratar da kai ahir, kar ka sake kai wa annabi ƙarya, kai a hankali, annabi ba ƙaramin mutum ba ne, ahir, yi wa annabi ƙarya ba kamar kowa ba ne, kai a hankali, ana tsoratar da kai. To idan ka sake kai fa, sai Imam Muslim sai ce babu taghlibul kadhib ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke nuna kaurara al'amarin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce kayi wa annabi ƙarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ruwan mu da kai, kar mu sake ganin ka a makarantar mu, kar ka sake zuwa masallacin mu, mun cire ka daga limanci, ba mu ba ka, tafi ka ba mu guri. Shine a munana abin. Dan haka ku fahimci karatuttukan nan da Imam Muslim ke mana, al'amura ne matakai matakai. Don haka wannan matakin farko shine bayani game da in za a karɓi hadisi dole ne a karɓa wurin mutanen arziki masu ingantacciya nagartacciya hadda irin waɗanda muka gabatar a baya. Sannan duk waɗanda suke maƙaryata ne wajibi a rabu da su. Sannan kuma a yi taka tsantsan, a rinka tsoro kuma a rinka tsoratarwa game da yi wa annabi ƙarya, saboda yi wa annabi ƙarya tana haifar da ɓarna a cikin addini, ɓarna iri-iri. Za ta haifar da bid'a, za ta iya haifar da shirka, za ta iya haifar da raba kan musulmi, za ta iya haifar da tarwatsa al'amarin addinin musulunci. Duk yi wa annabi ƙarya zai iya haifar da haka. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Don haka ga wannan karatu Imam Muslim ya ce wa alam waffaqaka Allah ta'ala أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها وثقات الناقلين لها من المتهمين ألا يروي منها إلا ما عرف صحة مخارجه والستارة في ناقليه، وأن يتقي منها ما كان منها عن أهل التهم والمعاندين من أهل البدع. الله أكبر. الإمام مسلم كنا يتي وعلم كسن يا كيمي كراتو يا كيمي سوراري كيما كسن وفقك الله تعالى Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai. أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها. Lallai abin da yake wajibi ga duk wani wanda ya san hanyar tantance riwayoyin hadisai tsakanin ingantattu daga waɗanda suke masu cuta, tsakanin ingantattun riwayoyi da riwayoyin da suke marasa inganci da riwayoyin da suke masu rauni, wa siqatun naqilina laha min almuttahamin,
Haka kuma wajibi ne ga duk wanda ya san amintattun masu ɗauko riwayoyi, ya iya bambance su daga waɗanda ake tuhumarsu da ƙarya, Allah ya ruya minha illa ma Arafa sihhata makharijihi, kada ya sake ya ruwaito hadisai sai daga cikin hadisan da ya san ingancin mafitarsu. Allahu akbar! Malaman hadisi ke. Yanzu abin da yake cewa, in dai kai ka sani wannan mai rauni ne, wannan mara rauni ne daga cikin riwaya, wannan mutumin banza ne, wannan mutumin arziki ne, to haramun ne ka ruwaito riwayar da bata inganta ba. Haramun ne ka ruwaito daga mutumin da ka san ba a karɓi da gare shi. Abin da yake wajibi kenan. Matsalar da za mu tambaya a nan, ana gafata malam Imamu Muslim, wanda bai sani ba fa? Amsa ita ce kada ya ruwaito. Shine abin da yake daidai, domin tun da kai baka da ilimin tantancewa da tace mutanen kirki daga mutanen banza, tacewa da tantance ruwayoyi na gari daga ruwayoyi masu rauni, me yake wajibi a kanka? Sai ka bari, shine zaman lafiya. Ba ka ganin idan motar ka ta lalace, in za a je spare part, saboda ka san akwai jabu sabo, akwai tsoho original, akwai tsoho jabu, kowane iri nau'i biyu ne. Kana ji kana gani, ko dai ka tura bakaniken ya je siya ya sa, ko kuma ku tafi tare. Haka idan har baka da ilimin tace ruwayoyin hadisai, to ba ka ba zuwa ka gaya wa mutane cewa annabiwa ce. Malamai suka ce in ka buƙatu zuwa ga wa'azi da waɗannan hadisai, to kana da ɗayan zaɓi biyu: ko dai ka haƙura da wa'azi, shine ka yi ritaya ka koma makaranta, fas'alu ahlaz zikri, ka koma makaranta ka je kai karatu, ko kuma ka je ka samu wani malami masani. Ala gafarta malam, yau na shirya huɗubar Juma'a ne da zan yi wa al'ummar musulmi, amma hadisai ne ga su nake son yi hujja da su, ina matsayin waɗannan hadisai? Sai malam ya ware maka, to kaga wannan iya inganta, wannan ya inganta, wannan ya inganta, zaka iya wa'azi da su, amma wannan da wannan ba su inganta ba, ka kai wa'azi da su. In ba haka ba fa, sai ka samu littafin da yake ingantacce ne 100% daga malamai nagartattu, kamar Sahihul Bukhari, kamar Sahihu Muslim, ko kuma wasu littattafai da malamai suka yi aikin tace su, sai ka mai da shi madogara. Amma ka je ka ɗauki littafin irin Tambihul Ghafilina da littafin Durratun Nasihin da littafin Tanqihul Qawli, waɗannan littattafai ne waɗanda masu su ba su tace su ba, waɗanda suka zo baya ba su yi aikin tace su ba. Daga baya baya ne ma muka samu wata nuska ta Tambihul Ghafilina, wani malami ya ɗan zauna ya yi takharijin kaɗan daga hadisan ciki, ba duka ba. Kaga shi irin waɗannan littattafan suna da haɗari ga wanda ba shi da ilimi na tamyizi. Saboda haka abin da Imam Muslim yake cewa, wa'alam waffaqaka Allah ta'ala أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها. Allah ya dafar da kai ya kai mai karatu da saurare, ka sani da cewa abin da yake wajibi ga kowane mutumin da ya san ilimin tacewa tsakanin ingantattun riwayoyi daga waɗanda ba su inganta ba, wa siqatun naqilina laha min al-muttahamin, da kuma amintattun masu ciro riwayoyi daga waɗanda ake tuhuma da ƙarya, Allah ya ruya minha illa ma Arafa sihhata makharijihi, kada ya sake ya ruwaito daga cikin waɗannan hadisai sai waɗanda ya san inganci da nagarta inda suka fito, wasitara, da kuma cewa waɗanda fi naqiliha, da kuma cewar waɗanda suka ruwaito to mutane ne waɗanda suna cikin rufin asirin Allah, babu wani abu da ya bayyana na mugun halinsu. Ina fata an gane. Wa an yattaqiya minha ma kana minha an ahli tuham, kuma wajibi ne yayi taka tsantsan ya guji daga cikin riwayoyi da hadisai waɗanda suka zo. Bismillah. To shine al-Imam Muslim sai yake cewa wa an yattaqiya minha ma kana minha an ahli tuhami wal mu'anidina. Sannan wajibi ne ga wanda yake da ilimi dangane da tacewa da tantance riwaya ya yi ƙoƙarin taka tsantsan da nisanta da kuma gudun riwayar da ta zama daga mutanen da ake tuhuma da ƙarya,
Da kuma masu tsaurin ido da taurin kai. Akwai waɗanda suke ana tuhumar su da ƙarya ne, akwai waɗanda suke kuma marasa kunya ne kamar waɗanda muka kawo a baya. Na kama shi sai ce hadisan da na jeran nan na kai gari kaza duk hadisan ƙarya ne, sai tuntule da dariya. Waɗannan masu taurin kai ne, wato sun yi wa annabi ƙarya amma su ne muku ko musulmi izgilanci, kuma wasu ma musulmi ne. Imam Muslim ya ce duk waɗannan a watsar da su. Ƙarshe sai ce min ahlil biɗa, daga cikin yan biɗa. Sai mun zo karatun gobe insha Allah ta'ala za mu tattauna waɗannan matsalolin insha Allah. Muna masu neman Allah madaukakin sarki ya haskaka mana, ya kuma yafe mana, ya kuma taimake mu wajen da wannan ainihin amana. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.